Da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam. Barka zuwa.
Yawa, barka.
Shigo mana.
Ina ta fama da shago.
Wallahi.
Ina wuni, ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau. Na zo ne ka tura min sabon littafin da ya fito.
Wanne kike so?
Wanne ya fi daɗi?
Akwai su iri-iri. Amma tun da kin bani zaɓi, bari in zaɓo miki wanda ya fi dacewa da kalarki.
To shi kenan.
Lauje da naɗi.
Ko da yake, bari in baki labarin ɗaya daga cikin wani littafi mai daɗi. Wannan sabon littafin kenan fa. Suna soyayya ne da wani bawan Allah, wata yarinya. Amma haɗuwansu shine abin ban mamaki da kuma rabuwarsu.
Lauje da naɗi.
Soyayya suke kamar za su kashe kansu. Saboda tsabar tsananin soyayyar da take nuna masa, ba wani abu nata wanda ba ta iya mallaka masa. Kin ga ko soyayya yayi ƙarfi.
A gaskiya soyayya.
Abin da zai baki mamaki da ita yarinyar, musamman idan ta samu abu, damuwanta shine ta mallaka masa, saboda tsabar tsananin soyayya da take masa. Kin san idan mutum ya rasa wani abu, yana shiga damuwa, yana ɗan, kin gane? To amma ita da ta tuno shi sai ta ji farin ciki ya mamaye mata cikin zuciyarta. Saboda ba wanda take so, ba wanda take tunawa ta ji daɗi sai shi.
Ai kana ɗauke min kewa, kana nishaɗantar da ni wallahi.
To shikenan, tun da kina son haka. Abin da zai baki mamaki, a duk ranar da ya ɓata mata rai, sai ki ga tana ta kuka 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 har majina fa shar shar ake gana fita fuskanta. Kana cika ki da surutu sai dai kin saurara.
A'a, dan Allah ka ci gaba da bani labari.
Ɗan baki gan na aiki wanda ai zaki je ki saurara.
To shikenan. Tura.
To.
Lauje da naɗi.
Yawwa, shalele.
Abba, a birni gidajenka guda nawa ne?
Me kika ce?
Lauje da naɗi.
Fakiri talaka irina? Kike danganta ni da gidaje na guda nawa? Ko da yake ina ganin kamar kin yi haye ne da yawa ko? Ba mamaki. Alele.
Lauje da naɗi.
Ko dai in ƙara miki ne. A duniyan nan gaba ɗaya abin da na iya mallaka daga gidan da nake ciki sai ɗan keke na ƙwaya ɗaya. In ban da ke Shalele, masu sunan Tankwaye suna da yawa kuma duk masu arziki ne. Ai sunan arziki ne.
Lauje da naɗi.
Ki danganta ni da su Shalele.
Tanko Faruk Plaza.
Ke! Me kika ce?
Na ce Tanko Faruk Plaza guda biyar na sani a inda na baro. A ganina mun riga mun zama ɗaya. Abba, ai ni ma 'yarka ce.
Furta irin wannan kalman. Kina ji? In ba haka ba, zai jefa ki matsala ne babba.
Lauje da naɗi.
Ba ni ba ne, ba ni ba ne, na ce miki ba ni ba ne. Ba ni da komai, ba ni da komai, ba.
Lauje da naɗi.
Ki shiga hankalinki. Kina ji? Wuce ki tafi gida.
Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Waya ne yau na ganki sai wani nishaɗi kike yi?
Ai matsaloli na duk sun warware, Humaira. Samun Mubarak a cikin rayuwata.
Kamar ya?
Baki ganni ba? Baki ga yadda rayuwata ta canja ba? Ai abin da sauran mata suka rasa kenan.
Da Allah ɗan dakata. Fitar da ni daga cikin duhun da kika sa ɗan sa na haske mana. Kar dai ki ce min kin fara soyayya da shi. Dan kin san ko kaɗan bai kai ba.
Ai ya wuce haka, don ko ya wuce haka. Ki bashi matsayi babba a cikin rayuwata. Dan ina son shi sosai, kamar zinariya haka nake jin shi a cikin zuciyata.
Mai tura littafin?
Lauje da
Ƙwarai kuwa. Tura littafi.
Na Allah ga wata ɗan bar wannan maganar. Kin ga zo ki raka ni. Dan ni wannan maganar ba ta da muhimmanci a gurina.
Na ɗauka tunanina da naka zai zama ɗaya ne. Domin tsara rayuwa na gaba ni da kai. Sai kuma kake ta gwada min saɓanin hakan.
Zainab, tunanina da naki ba zai taɓa zama ɗaya ba. Domin kuwa ni da ke ba ma zauna inuwa ɗaya ba.
Tunani saɓanin hankali. Da ka fahimci inda na dosa, da baka ja ba. Haɗuwana da kai alkhairi ne ba sharri ba. Da dai ka fahimce ni.
Zainab, ba zan taɓa fahimtan ki ba har sai kin fahimci abin da nake son ki fahimta.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Yau me za ki dafa mana?
Assalamu alaikum.
Yau ci shinkafa.
Na gaji da cin shinkafa.
Assalamu alaikum.
Amin alaihi salam.
A'a.
Ranki shi daɗe. Sanda zuwa. Bari in kawo miki ruwa kafin ɗan aure na.
Kin bar shi kawai kake da ci gaba da
To dai bari in baki wajen zama. Bismillah Allah.
Yawwa amarya. To sannu, na gode. Sannu yaya.
Shi kina tafi?
Eh.
Lafiya ƙalau wallahi.
Yaya dama wajen ka na zo.
To, lafiya dai.
Lafiya ƙalau. Na zo ne domin na jaddada godiya ne akan hukuncin da ka yanke. Gaskiya na gode sosai. Allah ya bar zumunci.
Ba komai. Ai abin da ya rage mana kenan shine mu haɗa su su yi aure wanda ko da bayan ranmu ba za su manta da mu ba.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ina son ki je ki lissafi kayayyakin da za a siya ko nawa ne, ni na ɗau miki nauyi, ni zan siya.
Gaskiya yaya na ji daɗin hakan sosai. Na ji daɗi da irin halaccin da kake nuna min. Babu abin da zan ce maka. Sai dai in ce Allah ya bar zumunci. Na gode. To ni zan wuce. Sai an jima.
Yadda kika yi sai ki aiko Waira da saƙo.
To. To shi To na gode.
Yawwa, sai ki faɗa mu.
A za ki To ga abincin ma wuta.
Sai an jima amarya, sai an jima. Yauwa, a'a na gode, ana amfani.
Mai gida, ban goyi bayan auren da kake son ka haɗa ba.
Lauje da naɗi.
Saboda ba haka alƙawari ya ce ba.
Akan me kike magana?
Akan hukuncin da ka yanke yanzu yanzun nan ba kai daidai ba. Faruk fa ina soyayya da Zara'u. Kuma Zara'u ba mutuwa ta yi ba, ɓata ta yi.
To in ban da ke, Zara'u ta ɓata. Kuma ba wanda ya ji labarin ma inda take. Bai sake da ta mutu ba, matacciya ce.
To ya za a yi a ce za ka haɗa shi da wata? Bayan ba su fahimci halin juna ba, kawai lokaci guda ka ce za ka haɗa shi da wata.
Lauje da naɗi.
Ni gaskiya ba zan taɓa amincewa ba. Wata rana za ka ji kunya idan har ka yadda ka haɗa auren nan. Ai shi addu'a baya faɗuwa ƙasa banza. A'a wallahi. Wannan magana babu adalci.
Tashi ki bani wuri!
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Ya kamata mu samu matsaya ni da kai domin fuskantar alƙibla ɗaya.
Umaira, ba za mu taɓa fuskantar alƙibla ɗaya ba ni da ke, domin kuwa ina da wacce nake so na aura.
Faruk, Zara'u ai matacciya ce.
Kada ki yi ƙoƙarin haramta alaƙar da ke tsakanina da ke, domin kuwa ina ganin girman ki. Umaira, ba a furta irin wannan kalmar kusa da kunnena. Ki iya bakinki.
Faruk, ka yi min rai. Domin kuwa na riga na saka sonka a zuciyata. Ba zan iya cirewa ba.
Ya kamata ki gaggawan taƙaita tunaninki, domin kuwa zuciyata a makance take, ba ta ji, ba ta gani. Domin kuwa Zara'u bata mutu ba, tana raye. Ya kamata ki san wannan.
Anya Faruk, kana cikin hayyacinka kuwa?
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, amarya. Yau ke ce a gidan namu?
Ni ce a gidan ku.
Ai can ni ce zan karɓi baƙuncin ki da kanka. Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Akwai abin da ba daidai ba. Hukuncin da mai gidana ya yanke ba daidai ba ne.
To, wani hukunci kike magana a kai kenan?
Ranki shi daɗe. Haɗa aure tsakanin Faruk da Humaira gaskiya kuskure ne babba. Ya kamata a ce sun fahimci juna kuma sun gane halayen junansu kafin a ce za a yanke wannan ɗanyen hukunci. Gaskiya hakan ba daidai ba ne.
Lalle ma kuwa, lalle kin yi shirin haddasa fitina a cikin wannan zuri'an namu. Ina hankalinki da tunaninki suka je? Da har mai gidanki zai yanke hukunci, ki ce za ki sa ƙafa ki shure. To wallahi baki isa ba. Baki isa ba wallahi. Sannan tun da kika nuna baƙin cikinki a fili ko, to aure ne sai an yi, ko kina so ko ba kya so, sai an yi auren nan. Baki isa ba wallahi. Sai an yi auren nan. Haƙiƙa. Lalle ma kuwa. Wato kin samu gurin zama ko? Wuyanki ya isa yanka. Har kina da abin da za ki iya faɗa akan wannan magana?
Sai dai in bayan raina zan tabbatar miki Tanko nawa ne.
Lauje da naɗi.
To, kin ga manya daga zuwanki gida zan yi maganin ki.
Lafiya dai? Me yake faruwa da kai?
Tanko.
Na'am.
Kwana biyun nan jikina ya ƙi. Cikina kamar ana hura wuta haka nake ji.
Ya haka ni ban sani ba. Eh? A'a, ba zan bari ka mutu ina kallo ba. Akwai asusuna da na daɗe na tara kuɗi. Zan fasa shi. Ko nawa kai ko da kuɗin zai ƙare. Sai na ceci rayuwanka.
Gashi matar gidan ba ta nan, ya za mu yi kenan?
Ka bar maganar mata. Ai yanzu rayuwa tana da tsada. Ka bari in kai ka asibiti in yi so albashi daga baya ita na sanar da ita. Amini na. Bismillah. Bismillah. Da ka yi hankali.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Inuwarka kawai na hango. Zuciyata ta sanar da ni kai ne, ashe kuwa kai ne.
Please excuse me. Ina wani magana mai muhimmanci tukuna. Okay. To shikenan, in 2 hours time zan iya ƙarasowa insha Allah. Na gode.
Angona. Dangi da ƴan uwa da ƙawayena sun zaƙu su ga ranar aurenmu. Wai don Allah yaushe ne? Ni kaina ina so in ji.
Wayar sai yaushe ne Umaira za ki fahimci abin da nake faɗa miki? Ina so na tabbatar miki da cewa da dangin da ƙawayen da sauran 'yan uwan ba za su taɓa ganin wannan ranan ba. Domin kuwa ba zan auri macen da ba na son ta ba. Wai ma tukun bari na tambaye ki. Wai kin ɗauka aure kamar mutum ya shiga shago ne ya ga riga ko takalmi ko wandon da yake so ya cire kuɗi ya bayar ya saya ya saka a cikin jikinsa? To bari in faɗa miki. Ni dai a sani na dabba ne kaɗai ake gaya wa magana ya kasa fahimta. Shi kuma mutum in aka yi masa magana ya kasa fahimta, gasa mai magana ake yi don ya gane. Umaira, tun da kin zaɓi wulaƙanci, to ina mai tabbatar miki da cewa daga wannan lokacin zan fara yi miki wulaƙanci kala-kala.
Menene? Menene?
Umma, Faruk ne.
Faruk yaro ne mai hankali. Yaro ne mai mutunci. Babu yanda za a yi kina ‘yar uwan shi ya wulaƙanta ki. To amma fa zai iya. Don na san duk wannan kulle-kullen na amarya ce. Amma za ta gane ko ni wace ce wannan karan.
Amma Umma, don Allah komai za ki yi, kar ki raba ni da Faruk.
Ki mun shiru, sha sha sha. To wallahi ba zan taɓa bari wannan cin zarafin ya tafi a banza ba.
Na kira ki ne ba don komai ba, sai dai na yi miki nasiha akan irin rayuwa da kuke yi da mai gida. Wallahi za ki kunyatar da kanki, kuma za ki kunyatar da ahalinki, musamman mahaifinki, mutumin kirki ne a wannan garin namu. Don Allah, kar ki ba shi kunya.
Lauje da naɗi.
Ni ma irin wannan ranar nake nema. Don Allah ka taimake ni bisa wani ɓoyayyen al'amari game da Baba Tanko. Zuciyata ta gagara gaskata makirce-makircen da yake mana.
Lauje da naɗi.
Hasali ma abin da ya kawo ni nan garin kenan.
Lauje da naɗi.
Ina neman gaskiya haka a gare ka.
Lauje da naɗi.
Ina tsoron sharrinku na mata, saboda tabbas kuna da sharri. Ba na son damuwa.
Lauje da naɗi.
In dai haka ne, ki biyo ni, zan sanar da ke komai.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Ba a cikin hayyacina nake ba. Maganganun da kike yi ma ba na ganewa.
Sallau ko sha sha sha. Ai yawo yake yana faɗan tatsuniyan ƙarya da gaskiya, idan ka yadda kuma shi kenan ya zurma ka.
Magana kike akan cin amana? Umaira, ina son ki sani jami'i ba halinsa ba ne.
Allah na gode ma.
Alhamdulillah.
Wa zan gode wa idan ba Allah ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace.
Ka tashi mu tafi neman Zara'u. Domin kuwa tun da Zara'u ta ɓata, babu wanda ya taɓa bani labarinta sai kai.
Ki yi haƙuri Hafsa. Wannan abin da kika zo da shi ba zan iya ba gaskiya.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lamarin duniya cin amana a rayuwa